بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Amin.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة مسلمي.
Wa alaikum assalam.
Gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, gwani mai duhun dare da hasken rana, da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na Alƙur'ani da ke ƙofar Sauri a wannan rana ta Litinin, wadda ta daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2020, kamar yadda malaman tarihi suka ce hijira ta ɗan Maryama alaihi salatu wassalam. A kamar yadda aka saba tunatar da mu da littafin Allah, yau na ji malam ya karanta sura ta 40 kenan a jerin surori.
Na'am.
Ita ce suratul Gafir a nan suratul Momin.
Na'am.
Ita kuma wannan sura 'yan Makka ce.
Haka yake.
Annabi Muhammad na Maka aka yi wahayin ita wannan sura. Yawan ayoyin da ke ciki tana da aya 48 shine karatun.
Haka yake.
Abinda za mu faɗa ya zamo daidai, Allah shi ba mu lada, wanda za a yi kure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yi mana gafara.
Allah shi amsa.
Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da ibadan mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah ka rufa mana asiri duniya, ka rufa mana asiri lakira.
Amin ya Allah.
Ka yi mu arzikin da babu talauci bayansa, ka ba mu kwanciyar hankalin da babu tashin hankali baya.
Amin. Amin ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ka rufa mana asirin da babu tonan asiri bayansa. Ka yi mu arzikin cika da imani, ya mai Ka'aba, ya mai Ƙur'ani.
Allah shi amsa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke karanta wannan littafin da ke da farin jini ga masoya Allah, mai baƙin jini ga maƙiya Allah.
Gaskiya ne.
Hamim. Allah shi ya fi kowa sanin wannan harufan abin da suka kunsa.
Gaskiya ne.
Tanzilul kitabi, sabkar da wannan littafin ya fi ƙarfin tunanin duk mai tunani, ba daga kowa ne ba, min Allah, daga wurin Allah ne, al'azizi mabuwayi, al'alimi wanda yake mai cike da ilimi.
Gaskiya ne.
Rabbi zidni ilma.
Amin ya Allah.
Gafir zambi, Allah gafarta mana namu. Kaji mai Ƙur'ani shine gafir zambi, mai gafarta zunubi.
Gaskiya ne.
Idan ba Allah ba duk duniya, duk wanda ya ce na yahe ma laifinka ƙarya yake, yayi ganganci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma Allah shi ke cewa na yahe kuma ta yahu.
Gaskiya ne.
Idan ya ga dama ka yi dabalbalwa, ka yi daɓalo, ka yi duk wani irin tambele, duk wani ashararanci, ba wanda baka yi ba. Kawai rannan sai ya ga dama ka ce na tuba, ya ce na yahe ma.
Gaskiya ne.
In ya so ya tsare, ya hana ka kuma aikata wani.
Gaskiya ne.
In aka jarabce ka kuma a baka ka ci gaba da aikata wani. Eh, ya ce to can dai mun yahe ma, amma nan ba mu yahe ba. Wani kuma sai ya ce ya tuban, kuma Allah ce na yahe ma. Wa inni lagafarun, ai tunda dai da ka tuban sai na yahe ma.
Liman ta'a. Gaskiya ne.
Tunda dai kana nuna kai mai laihin ne, sai mu ma afuwa. To duk duniya ba mai yafa laifin sai Allah. Shine gafir zambi, mai gafarta laifin bayi, wa qabili taubi, kuma mai karɓar tuba ga masu tubai. Da ka tuba Allah sai ya karɓa.
Gaskiya ne.
Idan an ki tuba ba, shadidil iqabi, ma'abucin kamu ne da tsanani, zai ɓauli ga ma'abuta kuɗi. Malamai kuma haka ƙwace ba malamin sallah. To wannan bai da kuɗin wa. Allah kai mu kira da imani.
Amin ya Allah.
Allah mai kamu ne ga dukkanin bayin da suka zama masu laifi.
Gaskiya ne.
In dai har ba su tuba ba, to Allah mai kamu ne. To Allah, dukkanin laifukan mu mun tuba. Ya mai Qur'ani kai mana afuwa, ya mai Qur'ani kai mana afuwa, ya mai Ka'aba kai mana afuwa, ya gwani mai duhun dare da hasken rana kai mu afuwa dan ganin damarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
La ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sai dai wannan sarkin shine Allah.
Gaskiya ne.
Ilaihil masir, makoma na hannunsa, Ko an so ko an ki, ko an shirya ko ba a shirya ba, dole dai gurin Allah za a.
Gaskiya ne.
Sai yake ce mana yaya?
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Na'am. Ma yujadilu fi ayatin lahi, ba masu ja in ja da ayoyin Allah, a ce Allah ya ce, ya ce a'a ai wane ya ce, Allah ya ce a'a to ai ana iya kaza. Allah ya ce ba a samun masu haka nan illal ladina kafaru, sai dai wanda suka zama sun kafirce ma dokokin Allah. Ya Rasulallahi, fala ya gururka, kar ta rudar da kai, taqallubuhum fil bilad, juye-juye a cikin garuruwa, suna da matsayi kaza, suna da wuri kaza, suna hawan mota kaza, suke da kuɗi, suke gine-gine, suke da 'ya'ya masu faɗa aji, suke da mata masu kyawo, 'ya'yansu ma, duk wannan kai ruɗe ka. Ba dai imani to kar abin ya ruɗe ka.
Gaskiya ne.
Allah ƙara mu imani, Allah ƙara mu imani, ka ɗaura zukatan mana kyakkyawan haƙurin biyayya gare ka. Ya mai ƙur'ani, ka sassauta mana yadda za mu ci mu sha mai hidima cikin sauƙi, rayuwar mu har ta ƙare ba tare da mun shiga kunci ba. A yi ta addu'a ƴan uwa, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Allah ba mu lafiya da zama lafiya.
Allah shi amsa.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ƙara mu ilimin da zai amfane mu duniyar mu da lafiyarar mu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Sannan Allah ka haɗa mu da wasu ƴan ƙananan kuɗaɗe haka kamar irin biliyan 100 ta malam Murtala ka bashi ko 70.
Gaskiya ne.
Ai ƙaran ɗari ƙashin shi ko da 30 ne.
Gaskiya ne. Allah shi amsa. Allah shi amsa.
Ko a rage a baka dai ƴan miliyoyi malam Murtala.
Sun yi Alhaji. Allah shi amsa.
Biliyan ɗin ta yi? Amin. Wa ya gaya maka? Allah kai mu lakira da imani.
Amin ya Allah.
Allah ka amsa mana da tsarkin sunayenka.
Amin ya Allah.
A yi ta roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin ya Allah.
‘Yan uwa, mu bar manciya da roƙon zaman lafiya. Wannan abun yana da tasiri a rayuwa matuƙar gaske. Lafiya da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Lafiya da zaman lafiya. Sai da lafiya ake karatun.
Gaskiya ne.
Sai da lafiya ake karatun. Sai da zaman lafiya ake kasuwai, ake aikin gwamnatin, ake ma mulkin.
Gaskiya ne.
Ah, gari nawa aka je aka ɗirka bindiga sai ga an ce hakimi kaza ya gudu ya bar garin, sarkin ma sai ya gudu ya bar garin, wallahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ayyo, shugaban kasa ya gudu ya bar kasa, in dai ba zaman lafiya. Wani ma ba ya fita da irin yadda kake, kai da kake ganin kare na kan kana talaka, ka sa riga, ka sa wando, kai wani wasu ya sa hoda, ya sa jambaki, ya sa gazar, billahi lazi, sannan za a yi adon mata ya fita. Ko ku sha ganin an kamo manya ba da adon mata, malam Mutala?
Haka yake haka.
Ba zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin ya Allah.
Eh, kuma rishin zaman lafiya na sanya ka tara kuɗi, ka tara, sai ka ga kayi sando dab dab dab, ga kuɗin kana gani, ga ɗakin da suke, ga wurin da suke, ka yi sando, ka saurara, in ka ji hayaniya nan sai ka dawo nan wurin, sai ka ce mata ka tuntuɗa ni, tuntuɗa ni. Eh, ka hau bango ka tsallake, ka bar matar da kuɗin da komi, ka daka da gudu.
Ce Allah.
Kai ta gudu, saboda bi ba zaman lafiya. To don haka a yi ta roƙon zaman lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka haɗa mu da manyan kuɗi.
Amin shi.
Ai ba a barin su baya. Duk hayan da haya haya ɗin da ake yi, da kuma an tsallake, dole kuma a ce to ya magana kuɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah kai mu lafiya. A'a, ɗan uwa, ko kai mai ƙaramin ƙarfi ne, yanzu wannan marar da ake ciki ta rashin lafiya, masassaran nan, ƴan alluran nan za a tsikara, kaga tsikara kawai za a yi, amma sai ka ba da kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
In matarka ce sai ka ba da kuɗi, in ɗanka ne sai ka ba da kuɗi. A za a ce to sai an ƙara mai ruwa, wani a ce sai an ƙara mai jini, wani a ce za a mai allura ta jijiya ta kwana 3, kowace 700 bakwai.
Ce
2,100, bakwai uku 21 ko?
Allah.
To wani sai kaga an rubuto 50,000. Ka je sai ka yi aune aune, ka dawo, in ba kuɗi da ya za a yi? To wai da kake kashe kuɗin me ake nemawa? To ka roƙi lafiya da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Sannan in an roƙi lafiya aka roƙi zaman lafiya, sai a roƙi Allah haɗa mu da wasu ‘yan canji.
Amin ya Allah.
Eh, wanda aljihu bai ɗaukewa, wanda ‘yan ƙananan buhunna ba sa ɗaukewa.
Allah shi amsa. Gaskiya ne.
Eh, mun yi sami ta ganin lambobin a waya kawai.
Gaskiya ne.
A Alaji, in ka ga ‘yan kuɗaɗe ana cika ‘yan buhunna ana jinginewa kamar buhu shidda bakwai, a ce dunnan kuɗi ne nauni. Kai Alaji, duk ba irin wannan ba ake magana. A'a Alaji, mu riƙa ganin lamba kawai. Ku kama malamin talatarin ganyen.
Gaskiya.
Mu riƙa duba mu ta ganin 0 0 0 0 0 0, can sai mu ga wata takwas.
A ce biliyan 8 kenan.
Eh.
A rai kuwa. Allah kai mu lakira da imani. Sai yaya Modibo?
كذبات قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا بالحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Na'am. Gaba mana. Amma dai. Koma makaranta yaro, wanke allanka. Habba Alaji, in dai kwami ake so, in dai kwami ake so a buga a ji komi ya lebar sai allo. A'a ba Alaji, turmin dakan tilawa sai allo, ai ta karaba ta yi tilawa ba. Kar ka tsaya kai ta hangen wani aini wallahi yarinya na kai da Allah gafara, ka je kai karatu kaji. Ka yi karatu tukun. Ba sa karewa Alaji.
Gaskiya.
Duk sanda kake ganin ka gano wata ta gaban mota, ai wannan kashe kala ce, je dai kai karatu. Kana nan kuma sai wanda kake ganin wannan sanda zaka je ka hada tilawa ta hadu, sai ka zo ka tada ai ta an buge duk wani abin arzikin da ke burge ka, an buge an sheke, ga ta nan kawai ta zama ta kwangwama.
Gaskiya ne.
A haba Alaji, ma yujadilu, Allah ce ba kowa ke jayayya ba fi ayatin la, shine karatun.
Kazzabar qabla.
Kazzabat qablahum, Allah ce sun ƙaryata na gabani.
Na'am.
Suwa? Sai ce qauma Nuhin, mutanen Noah. Kar kai al'ajabi, kar kai mamaki, ana wa'azi mutane ba su yarda ba. To mutanen Nuhu an yi wa'azi, an yi wa'azi, an yi wa'azi, shekara nawa aka yi ana musu wa'azi?
Gaskiya.
In dai ba sabon musulmi ba ne da ka ce shekara nawa aka yi ana musu wa'azi, zai ce ma 50,000.
Gaskiya.
Amma me suka yi? Sai Allah ce kazzabat, ƙaryatawa suka yi. Wala azabu min ba'dihim, da sauran wasu ƙungiyoyi, wasu al'umma da aka yi bayan Nuhu. Wa hammat kullu ummatin, tana himmatuwa ne kowace al'umma, liyakuzuhu, dan ta kama waye? Bi rusulihim, manzannin nasu.
Gaskiya ne.
Manzannin da ake turawar al'umma sai ta himmatu ta kama su. Wai ba ta kama ba ta ce alhamdulillahi barka da zuwa dan arziki, ta ho kai ka zo da abin arziki. A'a, kamu ne sai dai abin da Allah ya so.
Gaskiya ne.
Wajadalu bil batili, shine karatun.
Haka yake.
Sun yi ta jayayya, su ba gaskiya suke kai ba, a'a suna kan karerayi ne, amma kuma suna jayayya da gaskiya. Me yasa suke haka? Li yadkhilu bihi al, suna so su rufe gaskiyan ne da wannan ƙaryar. Amma fa akattuhum, Allah ce sai muka kama su. Fa kaifa kana iqabi, yaya kamun mu yake na azaba in mun je kama marasa gaskiya?
Ba daɗi.
Ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. Allah kar ka kama mu haka. Sai Allah yake ce mana ya Modibo.
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Yaya su kuma? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika, mai sauraro yadda ka ji haka, haqqat kalimatu rabbika, haka kalmar Allah mahalicinka ta abka ta cancanci alal ladina kafaru, ga wa'annan kafirai, annahum ashabun nar, su mazauna wuta ne. Duk wanda kaji an ce kahiri to bai da makoma sai wuta. Allah ka kiyaye.
Amin.
Allah ka raba mu da aikin kahirci.
Amin ya Allah.
Allah ka hana mu saba muka.
Amin.
Allah kai mana afuwa, kai mana gafara, ka gyara mana halayenmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin ya Allah. Allah shi amsa.
Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah ya sassauta mana yadda za mu ci mu sha mai hidima cikin sauƙi, rayuwa har ta ƙare ba tare an shiga kunci ba.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ka mu wannan arziki. Sai Allah yake ce mana Modibo.
Amin. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Gaba banda baya. Na'am. Sannan sai suka ce yaya?
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما.
Ga roƙon miya mai Ka'aba.
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Usse Modibo. Maimaita mani waƙihim so biyu don ƙur'ani.
وقهم عذاب الجحيم.
Amin ya rabbil alamin.
وقهم عذاب الجحيم.
Allazina su ne wa'innan da ya hamiluna al'arsha, Suke ɗauke da gadan al'arshi na mai kowa mai komi shine Allah. Wa man haulahu, da na gefensu. Ga wannan na ɗauke da gado, ga wa'incan na gefe, amma dukkansu Allah ya ba da shaida abin da suke yi.
Allah. Gaskiya ne.
Yusabbihuna, suna ta tasbihi, bihamdi rabbihim, da godiyar Allah mahalicinsu. Wa yu'minuna, sun yi imani, bihi, da littafin da aka sauka ma annabi Muhammadu. Wa yastaghfiruna, Allah ya faranta zuciya, suna ta neman yafiya, suna ta neman gafara, suna ta neman Allah ya yi afuwa, lillazina amanu, ga wanda suka yi imani.
Amin ya Allah.
Allah samu cikin masu imani.
Allah shi amsa, Allah shi amsa.
Rabbana, suka ce ya Allah mahalicinmu, wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya yalwanta rahamaka da iliminka kulli shay'in, ga dukkan komi.
Gaskiya ne.
Faghfir, kayi gafara, lillazina tabu, ga wa'annan da suka tuba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah kai mun afuwa.
Amin ya Allah.
Wattaba'u sabilaka, suke biye da hanyar kaya mai Qur'ani. Waqihim azabal jahimi.
Na'am.
Allah ka tsiratar da su daga azaba ta wutar jahimi.
Allah shi amsa.
Ya mai Qur'ani, ka sa mu daga cikin wa'annan bayi wanda za a tsiratar da su daga wannan masifa.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ka yarda da mu, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ƙara mu imani da jin tsoronka, Allah ƙara mu imani da jin tsoronka, Allah ba musu baci da istiqama, Allah sassauta mu alqur'ani.
Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Allah shi amsa.
A barbaro shi baya shi ma.
Gaskiya ne.
Allah sassauta mana qur'ani, bakin da fasara, ai tarerawa ana jin daɗi.
Allah shi amsa. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
A'a haba Alaji, in ka ji mai jan baki na ja kararas karas, sai ka ji kai wai wannan abun. To shi ma mai fasara haka. Eh, ka zo ka tada karatu kamar ɗan sako tana karatu, ya ce min ma ka ɗi atihim gurin gubuhu na kanara jalla.
Wala.
Ga wani wasa ƙwace ta zo ce kai ko ni wallahi wallahi wanga ce ga ta ga ta yawa.
Gaskiya ne.
Ya ce min ma ka ɗi atihim ugriqu fa udkhilu nara, ya rasa ma mi zai sai ce gurin gubuhu na kanara.
Gaskiya ne.
Sai yaya Modibo?
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am. Allah samu ciki ya Allah. Aha. Rabbana, suka ce ya Allah mahalicinmu, wa adkhilhum, ka shigar da wa'annan bayi, Allah samu daga cikin su don tsarkin sunayenka, jannati adanin, aljanna ta zama, allati wa'adtahum, wadda kai musu alƙawalin cewa za ka ba su, kuma alƙawalinka Allah baya tashi. Man salaha, wa'inda suka gyara, mina ba'ihim, da iyayensu, wa azwajihim, da nau'ikansu da matayensu, wa zurriyatihim, da ƴaƴayensu, innaka antal azizul hakimu. Allah kai ne mabuwayi, Allah kai ne bai. Allah dan tsarkin sunayenka samu daga cikin wa'annan bayi, sa iyayenmu daga cikin wa'annan bayi, sa malumanmu daga cikin wa'annan bayi, sa almajiranmu daga cikin wa'annan bayi, sa kulluhin musulmi daga cikin wa'annan bayi.
Amin ya Allah.
Sai yake ce mana yaya?
وقهم السيئات.
Allah amin.
ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته.
Wa zalika.
وذلك هو الفوز العظيم.
Ai roƙo ya ci gaba, suka ce ya Allah, waɗihim sayyi'ati,
Na'am.
ka tseratar da su daga aikata mummuna.
Allah.
Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da iyayenmu, ka tseratar da malamanmu da almajiranmu.
Amin ya Allah.
Duk abin da yake mai muni, ya Allah ka tseratar da mu.
Amin ya Allah.
Wanda muka aikata mun sani ko ba mu sani ba, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka rufe laifuka dan tsarkin sunayenka.
Allah shi amsa. Amin ya Allah. Amin.
Ya ina ƙara jawo hankali ƴan uwa musulmi, mu lura da karatu, mu riƙa lura da karatu. Allah mu tsari da mugun aiki.
Amin ya Allah.
Allah mu tsari da mugun aiki. Da yawa za ka samu wani yana mugun aikin, amma addu'a sai ta sa wata rana sai an tsallakar da shi ya bari.
Gaskiya ne.
Ɗazun nan muke magana da Malam Murtala, jarabawa sai Allah ke mu bayi, kowa Allah na jaraba shi da abin da ya so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani a jarabce shi shi kanshi, wani a jarabci ƴaƴan shi, wani a jarabci dukiyar shi, wani a jarabci matar shi, wani kuma imanin nashi za a jarabawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na tai sai ya yi shekara da shekaru, sannan kawai sai zo tambalo wani abu a riƙa inna lillahi, malam wannan kai billahi allazi la ilaha kai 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 wannan malaman da ma ba haka ne suke zakin jahilai ba. Kai hankali kai ma.
Gaskiya ne.
In ba mutu ba a ce an gama lafiya.
Haka ne.
Kana jin addu'ar da ake tai ga mumine dai, ga mumine dai, Allah samu daga ciki.
Amin ya Allah.
Allah ka tsallakar da mu.
Mhm.
Duk abin da ka gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani Allah sauke mai mu, kuma Allah ya tsare min tsare zuri'a.
Gaskiya. Gaskiya ne. Amin ya Allah.
In rishin lafiya ce, in wani iska ne aka jarabce shi ko aka jarabci iyalinsa, a karewa ce ta arziki, ba abin dariya ba ne.
Mm.
Shi ma da ji mutumin ka, billahi lazi hula hakkun ne kan ubar kan karewa kuɗi masifa ne. Kai to kai ka san da abin da za a jarabce ka?
A'a.
Ƙarshe kai hauka ne za a jarabce ka da shi.
Subhanallah.
Ko baka taɓa ganin mai hankali ba lahe kawai Allah ya jarabce shi ya zare?
Da yawa.
Ko kuma a jarabce ka da wata rashin lahiyar da ka kama sai ka yi shekaru masu yawa kana fama kuma Allah ya kashe ka. Duk jarabawa ce.
Gaskiya ne.
Duk abin da kaga Allah ya jarabci ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kama bakinka.
Ƙwarai.
Kama bakinka. Dillar da kaga ta wani kana dariya, kai kila taka in ta zo sai kai kuka. Duk da kaga jarabtar wani kana dariya, wallahi kai kila ranar da Allah zai mata ka sai kai kuka.
Allah.
To dan haka in kaga jarabawa kai dai addu'a. In rashin lahiya ce, wata jarabta ce aka jarabci mutum da wani abu ga huska ne ko cikin jiki ne, ka san wani a cuta ana ganin ta zahiri, wata kuma ba a ganin ta. Wallahi wani basifa cikin jiki kawai za ta kuma mutum ita.
Gaskiya.
Sai dai ta kuge cewa ni kadai ke jin abin nan, kai za ku ji. Kai kadai za ka ta jin abin ka. Da shi kai aka jarabce ka da shi.
Allah.
Iya Allah mala.
Gaskiya ne. Allah.
Allah kaka jarabce mu da haka da tsarkin sunayenka.
Amin. Amin ya Allah.
Malam Murtala, gangara mu je Modibbo, ina labari mi Allah ya ce da dawalla.
إلا الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Usa Modibbo. Na gode. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal lazina kafaru, ka sani wa'innan da suka ƙi dokokin Allah wanda sun ka zamo kahirai daɗa walla. Yunadona suna kira, Allah ya faranta zuciya. Yunadona suna kira, Malam Murtala.
Subhanallah.
A yau aljinun naka ina jibe.
Ai ya buɗe alai.
Jalla.
Wa.
Allah kai mu lakira da imani, Allah ya faranta zuciya, Allah ya yi bakin cikin duniya da lakira, Allah ya kawo masu yawa, Allah ya kawo masu albarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Lamaqatullahi, matsayin Allah, kotun Allah, akbaru min maqatikum anfusakum, ita ce mafi girma ga irin wadda kuke tsayawa a kawunanku.
Mm. Mm. Gaskiya.
Kotun Allah ba irin kotun duniya ba ce, aha, wai ziyada ne?
Eh.
To Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah.
Ita ce mafi girma fiye da irin kotuna na duniya. A'a, matsayi tsayi wadda za a yi gaban Allah ita ce mafi girma fiye da irin tsayi wadda kuke a kawunanku.
Mm.
Iz lokacin da auna ake kiran ku ilal limani zuwa ga imani, ku zo ku yarda da Allah, ku zo ku yarda da Allah, ku yarda da maganar Allah, fatakuna sai ku kafirci. Sai mai Qur'ani ya sake cewa yaya?
قالوا ربنا أمتنا سنتين وأحييتنا سنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Sannan kuma Usa Modibo. Rannan za ka ji suna ƙalu, suna faɗar rabbana ya Allah mai kowa mai komi, a mata na sinataini, ka kashe mu kashewa mai biyu, wa ahayaita na sinataini, ka raya mu rayuwa biyu. Rannan za ka ji bayi fa'ataraf na bi zunubina suna ikirari da laifukansu.
Mm.
Rannan za ka ji bayi na ikirari da laifukansu. Za a tattaro bayi kowa da fayili nashi. Allah sarki, Allah ji kan maza.
Allah. Amin.
Wani malami ya ce ran nan za ka ga kowa ga laifukan su rubuce, kamar a kai mutum kotu.
Mm. Mm. Mm.
A yanke hukunci, ai komi ga abin da aka yi rubuce, amma in aka ba da za a tafi a je gidan yari, in aka je dole sai an je an ce gashin rubucen, amma za a ce kai mi kai, kai kuma mi kai. Wallahi ni dai daga wata agwagwa ce na wannan tana shiga gidan aka ayya, dole sai ka yi. Eh, kuma wannan bayanin za ka yi bai hana ka shiga gidan yarin. To nan za ka ji mala'ika ce ta ku saurara, zan tahiya wurin subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya san abin da ya yi, in ɓoyewa ma za ka yi ka ɓoye. Shi Allah allamul guyub ne.
Mm.
In za ka faɗi ka faɗi, in ma ba za ka faɗi ba duk ɗaya ne. Idan har na je wurin Allah ban koma dan mutum ɗaya. Fa atarafna bi zunubina, za ranar za ka ji suna ikirari da laifukansu.
Mm.
Wani ya ce ni dai ɓarawo ne, wani ya ce matan dangi muke ci, wani ya ce sa wani kowa, duk kowa abin da ya ranar za ka je na ce mu dai kaza muke yi, mu kaza muke yi, mu kaza muke yi, kowa.
Mm. Mm. Allah.
Hal ila khurujin min sabil, shin zai yi mu samu wata hanya da za a koma mala'ika duniya a ɗan yi gyara? Tunda dai abin nan da ya zama haka ne.
Mm.
Can dai da ana faɗi muna ganin abin kamar ba haka ba ne ba, amma yanzu mun gan shi zahiri.
Mm.
Yanzu yaya za a yi?
Mm.
Sai yaya?
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن شرك به تؤمنوا.
Mhm. Amma kuma sai Allah ya ce yayi.
فالحكم لله العلي الكبير.
Zalikum, wannan ai da can a duniya, da annahu malamatula abin da naka sai kana gyara sautin naka, na hisa in riƙa jin shi zai zai ko ina yana ta a matsala nan ne, nan ne, nan ne wurin ka. Idza du'iya Allah wahdahu kafartum, idan an ambaci Allah aka ce shi kadai ne abun bauta sai ku ki.
Mm.
Amma wa in yushrak bihi tuminu, idan an hada Allah da wani sai ku yarda.
Mm.
Fal hukmu lillahi, hukuncin kau dukkan sana hannun Allah. Allah Aliyu maɗaukaki, alkabir mai girma, duk mai girma duk wanda ka sani bai kai kamar Allah ba.
Gaskiya ne.
Allah kai mu lakira da imani, mu duba gangara mu je labari.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Haka yake mana. Huwa allazi, shine sarki tilo guda ɗaya wanda yurikumu ayatihi, yake nuna muku ayoyin shi iri daban-daban. Ya ga dama shi ya muku zaman lafiya ku ta tambele bayan ƙasa. Ya wadata ku ba kunci, ga zaunan lafiya, ga kwanciyar hankali, ga mata, ga 'ya'ya, ga dabbobi, ga sana'a na ci gaba, ga ma'aikata kuɗi hannunsu. Mutum ya ta tara kuɗi, ka ce mai to wane kaza, ce to ni zan yi da kuɗi. Wane wurin ka ake so na wuri kaza, wani ne ke so ya ce to ina sai ni zan yi da kuɗi.
Allah akbar.
Kaga mutum kawai ga buhun kuɗi cikin gidan shi bai zulumin komi, ga dabbobi in ka je ƙauyuka ka tada su zuba cikin gona, ga sunan kawai ba wanda ya damu.
Allah.
Wannan dina daga wurin Allah, shi ke ganin dama ya kawo kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Yanzu kawai sai kasa cikin gida kuma a biyo cikin gidan a ce kwanto su. Hey, to mu je, ai sai ka raka mu. Hey, ka ce kai janai je kai, ko da za ka yi araba ka da su ba yadda za ka yi.
Ta.
Allah kai mu kira da imani.
Amin ya Allah.
A a a a a mal Allah. Allah kai mu kira da imani.
Mm.
Wallazi yurikum ayatihi, shi ke nuna mana ayoyinsa. Zaman lafiyar aya ne, rishin zaman lafiyar ma aya ne. Shi komi Allah ya kawo muku aya.
Gaskiya ne.
Idan ya ga dama sai ku ɗebi watanni masu yawa, shekare kam gidanka ba a zo aka so panadol ba da rashin lafiya.
Gaskiya ne.
In kuma ya so sai ya jarabce ka.
Mm.
Wannan na kwance, wannan na kwance, wannan da ke ɗan shamai-shamai tana ƙoƙarin yin abincin, ita ma sai ta kamu. Ka ganka kai ke sanwa, kai ke mai rawanka, kai ke kira mai allura, kai ke ta nemo kuɗi kuma.
Allah.
Abinci bai yiwa, dole sai dai a ganka da baƙar leda da kullun hura-hura.
Mm.
Ka zo ka dama, ka dama, ka ɗura mu wannan, sai ka tinkari wannan, sai wannan, hey! Allah haba mana.
Gaskiya ne.
Sanda aka jarabce ka da shi kuma wani na can an kwaso taka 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 an nihi asibiti.
Mm. Mm.
Kuma da an je ba ƙyale shi za a yi ba, ba ce za ka sannu da ƙoƙari, ka sha gaganiya, to ai kai shikenan taka ta kare, koma gida bar mu da ita. Billahi allazi kakiri kakiri ne za a kama yi. Shi ma saboda rishin tausayi da imani, wani masifa da ta samu likitoci yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba su gyara ba za su ga mugun bala'i sai ya same su tun duniya.
Gaskiya ne.
Wannan kuɗaɗen na jama'a da kuke ansa, ga gwamnati na biyan ku salary, kuma nan ku zo ku riƙa wata kulla kulla tsakaninku da masu magani, tsakaninku ku yi ta wani haka haka, a kawo mara lafiya, mara lafiya mai shi na ga ganiya za a samu lafiya, kai a nan wurin za ku haɗa kai ku zalunce shi. Ilalle ka hau sai mota, ka gina gida, amma a saurara a gani duk inda ka tada wani mugun asidan za ka ga ku ne tun duniya. Wallahi kamun ka bar duniya sai kaga abin da Allah zai ma bayin nashi, baka tausaya musu ba. Wannan abin likitoci da suke ganin suna wannan abin, ina jawo hankali, wallahi su yi hatara.
Gaskiya.
Abin da za a zo bai wuce 3,000 ba, sai ga an kai ma shi 7,000 ko 8,000, su su amfana. Ka sai magani na 2,000 yana da 500 ciki, ka yi menene? Wannan abubuwan a daina su. Albashin da ake baka, kai fatan Allah ya sa albarka cikin shi.
Gaskiya ne.
Duk wani kulla-kulla da za ka yi dan ka samu, in dai arziki ne, ya haƙuri, Allah ya wadata ka da halalin shi.
Gaskiya ne.
Da Allah ya azurta ka, ka ci ka sha. Wani na nan shi bai samu irin wannan matsayin naka ba.
Gaskiya ne.
Abinda ake biyan ka salaran akalla naira 30,000, 40,000, 50,000, wani haɗari, wallahi za ga wasu haɗaruruwa ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma duk wannan bai ishe su ba. Ga hikimomi, ga gwamnati ta gina asibitoci, su ma sai su koma su riƙa gina nasu. Idan aka zo sai a ce ma nan aikin bai yiwuwa, sai dai a tura ka Kano. Duk sai an tada ma hankali. Ce ko kuma abin da za a yi, akwai wata asibiti na can, ka san wuri kaza, to nan wurin za su iya yin aiki kuma suna da sauƙi, kuma asibitin tashi ci. Asibitin tashi ci. Duk ire-iren wannan abubuwan ku tuna, ita gwamnatin tarayya ba ta gina asibiti wai dan kaji misali, ba ta gina gada dan biri ya hau, ba ta gina kwalta dan kare ya hau ya hau. Ka je ka yi tunani, a je ta ɗauke ka ire-irenka wanda akwai wanda sun fi ka ilimin, akwai wanda sun fi ka ƙoƙari, Allah ya zaɓo ka ya ce kai yaza don ka tausaya ma al'umma, ya baka ilimin nan, gwamnati ta ɗauke ka take biyan ka, kuma a ce al'umma da za ka tausaya ka taimaka ma ka yi aikin nan, a biya ka albashinka kuma ka samu lada. Domin ai wannan wani abun in Allah ya so da kai shi akwai lada, kamar yadda yanzu in kai shi akwai zubi.
Gaskiya ne. Mm.
Shi kai malam likitocin na hukumi suka mai, muna ganin abin da ake yi ne Alaji, ba tausayi cikin abin.
Gaskiya ne.
Muna ganin abin da ake, ba tausayi cikin abin. Amma dai a gyara, a yi ƙoƙari a gyara. Idan kawai aka haɗu da Allah ba kyau, idan an haɗu da Allah ba kyau. Allah ba mu ikon gyarawa. Laifuka ne, ka san kowa da irin nashi, kamar gidan yari ne, to haka wuta take, kowa da akwai abin da zai kai shi.
Gani. Gaskiya.
Wallazi shine sarki wanda yurikumu yake nuna muku ayatihi, ayoyinsa. Zaman lafiyar aya ne, rishin zaman lafiyar ma aya ne.
Mm.
Yanzu ga wata jarabta da Allah ya kawo, ga abincin na tsada, kaka ta yi, kuma ga mutane ba lafiya. Da ka je kai ɗan buge-bugen ka ka samo naira 1,000, kana ganin yawwa a haɗa, sai a ce kawai sai a bugo ma waya, isa wuri ka zo, wallahi yaron na rashin lafiyar nan abin ya tsananta. Kai daɗa ba ta sau abinci kake ba, nema kake, bar ka zo ka ga ya za a yi. Dole ka je ka so magani, kai sai ka ce to yanzu me za a dafa? Ya ce to ai ba mata abin da za a bar dai na so hura a sha.
To Allah.
Dole a so hura a sha tun ƙarfe 11 da kayi tsari shi kenan, sai dai ka kwana da yunwa. Kuma garin Allah ya waye, naira 50 ɗin da ta rage ka je ka so koko ba siga. To wani ba sai cike rayuwar ne da ta zo haka ake haƙuri da ita, kinji.
Gaskiya.
Eh, a sha haka nan, a yi haƙuri, bar dai in ta haka nan, ni ku sha, ni zan yi ta haka nan, can Allah ya yi maganin abu.
Allah.
Da ya zo sai ta da an yi wata rasuwa ko an yi wani suna ko an yi do eh ayyukan abincin nan da sai da wani aka jira haƙuri, ce alhamdulillah, sai tukunna. To me kake jira ka sai mana? Ce a'a. Sai an fata ce to ai Allah ya jin kai. Wa zai tsaya na bismillah in ya sunna hannun shi kun bi shi daga baya.
Allah.
Ai kai ta abin nan in ya take cikin shi ta nema.
Gaskiya.
Allah kai mu lakira da imani, Allah ka rufa mana asiri.
Amin. Allah shi ne.
To duka waɗannan abubuwan aya.
Mm.
Wa yunazzilu lakum minas sama'i, shi ke sabkar da ruwa daga sama. Dalilin sabkar ruwan rizqan arziki ne.
Mm.
Ah, yanzu Allah kaɗai ya san abin da ya ba da bana tsakanin gero da dawa da masara da wake da gyaɗa da adduga da waken suya, kai illa ma sha Allahu, ta dalilin sabkar ruwan ne.
Mm.
Ka je da ɗan buhu za ka je Alaji, ka tahi gona ka yi shuka da ɗan buhun da bai wuce tiya 10 ko 20 ba, ka shuki ta, amma ƙarshe sai an riƙa zuwa da mota ana ɗauko kayan. Ka ji an mai arziki.
Mm.
Allah kai mana kira da imani. To Allah ya ce wannan rizikan arziki ne gare ku, amma matsalar da aka samu, wa ma ya tazakkaru illa, ba kowa yake tunawa ba ya gane girman Allah, ya gane ayar Allah, sai wanda suka mai da al'amarinsu ga Allah.
من ينيب.
Sai Allah yake cewa yaya?
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Usa Modibo. Fad'ullaha, ku ta kiran Allah, ai ta kiran Allah bayi, mukhlisina, kuna tsarkakewa, lahu ga Allah dini addini, ai ta tsarkake addini ga Allah, a bar hada Allah da kowa, walau karihal kafiruna, ko kafirai sun ki, ku yi ta yi, ba yadda su ake nema ba, ku sa gaba ku yi ta yi. Allah kai mu kira da imani. Mai Qur'ani ya sake ce mana, Modibo.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Na gode. Rafi'ud darajati, Allah shi ke ɗaukaka daraja wanda ya so. Allah ɗaukaka darajar mu ya mai Qur'ani.
Mm. Mm.
Zul arshi, Allah ma'abucin al'arshin da ya tsaida ba tokara.
Gaskiya ne.
Yuliqir ruha min amrihi, Allah shi ke aiko wahayi da umarninsa zuwa alaman ya sha wanda ya so min ibadihi daga cikin bayi. Idan an kawo wahayin, liyunzura, a gargaɗi bayi, yau matalaƙi, ranar haɗuwar bayi da Allah, a gargaɗi bayi, a gaya ma kowa ya gyara halinsa. Allah ba mu ikon gyara namu.
Mm.
Allah ka yi mana afuwa, Allah ka gyara mana halayenmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu lafiyar da babu cuta bayanta, ka ba mu zaman lafiyar da babu tashin hankali bayansa, ka mu arzikin da babu talauci bayansa.
Mm. Mm. Amin. Amin.
Allah kai mu lakira da imani. To sai Allah ya sake cewa yaya, Modibo?
Amin ya يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Rannan mai Ƙur'ani zai ce
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Yawma hum, Allah ya ce ranar su wa'annan bayin barizuna, za a bujuro da su, za a fito kowa. La ya kafa alallahi minhum shay'un, babu wani abun da ke ɓoyuwa wurin Allah ko menene.
Na'am. Gaskiya ne.
Yanzu nan misali idan aka ce taron nan ga mota nan Black Maria take, an zo nan wurin an zuba an ce ku kama su duka, wallahi wani sai ya tsere.
Gaskiya ne.
Wani sai an je wurin hawan mota gwararan gwamshi sai ya kasa, sai duku duku sai daka da gudu, habba ya sha shi ya tsira. A baka gani ba gari ake tarawa a je a ce an yi ayi bombin nashi ayi wane ne, wani sai sun hita.
Gaskiya ne.
To ranar kiyama ba wani in za a bujuro gurin Allah, la ya kafa ala Allah minhum shay'un, ba wani abin da ke boyewa.
Mm.
Wani ya ce ha ba na ji wani, ai na ji ku duk abin da ya faru an yanke hukunci, an ce ku kuna wuta, su wani kuma suna aljanna ko ha ba ni ina nan, ai sai da aka taso da mala'iku nan da Allah na can kawai sai na laɓe cikin kwalbati ji ha aka gama komai sannan na hito. A kai ƙarya ne, nan duniya ake irin wannan, ba dai lahira ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Rannan mai Qur'ani ga bayi an tara, zai ce limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, ina wani mai mulki bayan ni a wannan rana, in ji Allah zai ce.
Allahu akbar.
Ina wani mai mulki a cikin taron kiyaman nan bayan ni? Wannan haka mai Qur'ani zai ce.
Gaskiya.
Waye mai mulkin?
Mm.
A dole a shiru.
Gaskiya ne.
Allah ji kan maza, Allah ji kan maza, jalla rawi jikan tata.
Mm. Mm. Wala. Mm.
Ya ce ran nan zai raba, zai ce ado daga hannunka. Jikan maza, kai an yi abu, wai Allah.
Mm. Mm.
A yi shiru, malamai suka ce sai an shekara 40 Allah na tambaya, ba mai ba da amsa.
Mm.
Lillahi wahidul qahhar.
Mm.
Sai mulki ya tabbata wurin Allah guda ɗaya mai rinjaye. Allah kai mala kira da imani modiko. Sannan sai a ce yaya?
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ce al-yawma, wannan rana, tujza, za mu sakan yama, kullu nafsin, dukkan mai rai, bima kasabat, da abin da ya tara. Allah ba mu ikon tara abin ƙwarai. Allah dan tsarkin sunayenka, dan ikonka, dan isarka, Allah dan afuwarka, Allah dan taimakonka, ka sa kyakkyawan mai rinjayen mummunan mu. La zulmal yawm, Allah ce babu zalunci a wannan rana.
Mm.
Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawa bincike ne.
Mm.
Kayan a ce kun fayakuna an gama.
Mm.
Allah kai mu kira da imani.
Mm.
A tsaya gaban Allah, ana tsayawa ce wa mutazil yawma ayyuhal mujrimun.
Allah.
Ku rabu kai miyagun bayi, ku koma gehe.
Mm.
Wallahi tallahi wani kana tsammanin mutumin kirki ne, sai ga shi kawai ya koma can.
Mm.
Ai shi a duniya Allah ya rihe asirin shi, duk wani abin da ake ba a gani. To Allah in ka ruha shi duniya, ka ruha shi lahira dan tsarkin sunayenka.
Allah shi amsa, Allah shi amsa.
Allah ka rufa asirin mu duniya, ka rufa asirin mu lahira.
Amin ya zai.
Allah kar ka wulaƙanta mu a duniya, kar ka wulaƙanta mu a lahira.
Allah shi amsa.
Mun yi tawassali da wannan karatu na Alqur'ani dan tsarkin sunayenka, ka sa kyakkyawan mai rinjayen mu nan da mu da iyayenmu da malamanmu da almahajiranmu.
Amin ya Allah.
Allah kai mana afuwa.
Amin.
La zulmal yawm, Allah ce babu zalunci a wannan rana.
Mm.
Kuma wannan magana gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawa bincike ne, take za ga har an yi an gama. Sai Allah yake cewa yaya?
Gaskiya ne. وأنذرهم يوم اللازفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
To tunda haka ne, wa anzirhum, a gargaɗi bayi, a bayi wa'azi, a nuna musu Allah, a gaya musu abin da ke daidai, a gaya musu abin da ba daidai ba. Yawmar ladifati, akwai rana mai kusantarwa, akwai rana mai tahowa, kiyama tana zuwa, kwana na karewa, kwanukanmu na karewa, kiyama na zuwa.
Gaskiya ne. Mm.
Bayi a gyara halaye, maza da mata a gyara halaye, a gyara ayyuka, a gyara halaye, ai ta tuba, ai ta tuba, ai ta tuba. Allah karɓi tubanmu, Allah karɓi tubanmu.
Mm. Mm.
Idhil qulubu, lokacin zukata, ladal hanajira, sun kai matuƙa, kazimi na wurin tsoro, kaga zuciya na bugawa but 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 but, kamar kana kwance cikin gida ƙarfe 2 na dare zuwa 3, kawai sai dai ka ji wani ƙato ya narka ma gora, kana kwance daga gajeren wando, sai da ka miƙe kawai sai ka ji an tokare ka da bindiga. Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana idawa ne dace ka da mari. Ya aisar da ka faɗi da kai wani roron wake ka sai tururum ka ji an halbata, sai kai filat da gudu aka taka ka ce ya hita, ya hita. Suka ji sun yi waje da gudu, sai ka mai da ɗaki kari, sai ka yi kwance, kai ta kwance hankali, kai ta bacci. Zanna
Wala.
ashe dole tashin hankali ne za ka riƙa jin zuciya na bugawa, get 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 get.
Gaskiya ne.
Saboda me? Kwanciyar hankali me ya sanya tashin hankali?
Gaskiya ne.
To ranar kiyama ya fi haka wannan tashin hankalin. Haka za ka riƙa jin zuciya na bugawa, tana kai matuƙa, ta kai goro, ta kai mari, ta kai sama. Inda duniya ne sai dai ka girɗe ka waɗa jininka ya hau, an gama. Malin zalimina min hamimin, ranar azzalimai ba su da mai ƙaunarsu.
Mm.
Idan Allah ya dabka su cikin bala'i, wala shafi'in, ba mai ceton su. Ba a samun mai ceton da zai zo ya cece su ya raba su da wannan masifa. Allah raba mu da zalunci. Allah ka raba mu da zalunci. Allah ƙara gyara mana halayenmu. Allah a za mana girkakken imani a zukatanmu. Allah ka kiyaye mu da aikata mummuna. Duk abin da za a aikata a shiga wuta, Allah ka hana mu aikata shi. Wanda muka aikata mun san mun yi ko ma ba mu san mun yi ba, muna neman afuwa kamar Qur'ani. Mun yi tawassali da wannan littafi naka, Allah ka yi mu afuwa, kamar iyayen mu afuwa, ka gafarta mu malaman mu, ka gafarta mu almajiran mu. Ya alamu kha'inatal la'ayuni ne ya ce.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Airan nan mai Qur'ani ya ce ku saurara bayi, ya alamu kha'inatal la'ayuni, Allah ya san maha'inciyar ido. Allah duk wani maha'inci Allah ya san shi, wanda shi in zai yi abin ba ya san a gani, wanda shi sai an amince ya yi zamba cikin aminci, wanda sai ya hito da fuskan musulmi ne ta ƙarƙashin ƙasa ya riƙa aikin ɓanna, wanda suke dakushe da'awa ta Allah, duk Allah ya san su. Wa ma tukfi suduru, da abin da ya koyi na cikin zukata. Akwai abin da in aka yi za ka rihe shi, kai dai da bakinka baka ba da labari, shi ma abokin yin ko abu ya yin ba ta ba da labari, duk duniya daga ku sai Allah. To ku sani Allah ya san abu, shine wa ma tukfi sudur, da abin da zukata suka ɓoye. Shi yasa ayi ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawl. In dai mummunan abu ne a bar bayyana shi, ba a san bayyana mummuna, kai ko wani yayi ba a san bayyanawa, ba a so. In dai abu ne mai muni ka gan shi, inna lillahi wa inna, Allah sauƙi, kama bakinka ita addu'a. In wata ce kaga ta yi, kace wancan Allah raba ta da wannan abu, Allah subhanahu wataala ya sauƙi. In kuka kuskura in ta yada abun, kana ya ganin cikin gidanka. Dan haka yana ga abun muni addu'a ake. In kaga kyakkyawa shi ma iya addu'a, wani Allah tsare mai, kai wani Allah tsare mai, ai unguwan nan ai mun ci gaba, wanda da unguwan nan ba mai ko keke, yanzu gashi ba gani wajen wani ya so babur, kaga wani ma shi ma ya so sabo, Allah ya tsare musu, Allah ya tsare musu, Allah ya sa a wuce haka. Na nan sai ga wani ya ballo mota, kila kai da ke addu'a Allah ya dubi zuciyarka ya ce to bari mu baka mota kai. Eh, a ƙwarai kuwa. Shi yasa kowane lokaci muke addu'a, duk wanda bai da gidan kanshi Allah ya bashi. Muke addu'a ƴan kasuwa masu jari ƙarami ko babba, Allah ya ba da ciniki mai albarka. Muke addu'a manyan kuɗi, a mu muna fata duk mai zuwa nan Allah mu tadda jiba-jibai ne duk gasu nan bakin titina an cike su ko ina, da wata mai idan kihi da wata ƴar sululu wadda ko bam ne sai ta goge shi. Eh, a riƙa ta sport car take ko mace ce sport car ce ai. Eh, duk ku ta sawo su, ba kai ta tara kuɗi ba kawai arama, ku ta sawo motoci kuna ɗinka kafta kafta riguna. A riƙa ta daga Isra'ila ake turo musu kuɗi. Eh, mahalicin Isra'ilan ne ke turawa. Eh, turo su mai Qur'ani ƙwarai kuwa. Man sa da ko ka gani ka ji magana ji Alaji. Eh, Allah kawo mun gudunmuwa, ka ba mu manyan kuɗi, ka ƙara mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ƙara mu ilimin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka mu tsari da aikata mummuna. Sai mai Qur'ani ya sake ce mana Modibbo.
والله يقضي بالحق.
Gaskiya ne.
والذين تدعون من دونه
La yaqduna bi shay'in.
إلا الله هو السميع البصير.
Wallahu shi Allah ya qadi bil haqqi, shi ke hukunci na gaskiya. Wallazina tad'una wallazina yad'una min dunihi, wa inda kuke kira koma da bayan Allah, la yaqduna bi shay'in, ba sa iya hukunta kome. Inna Allah huwa sami'u, Allah shine mai ji, albasiru, Allah shine mai gani, shi ke iya hukunta kome. Subhanallahi kenan. Saboda hukuncin nashi yanzu nan ne kana ganin mutum abin tausayi, wallahi sai kuma yana baka tsoro. Yanzu ne kana ganin abin da ke baka tsoro sai kuma yana baka tausayi. A'a malam Allah kai dai da kufa, ita roƙon shi, ita gaya mishi, ita gaya mishi. Allah ka samu dace. Sai mai Qur'ani ke cewa Modibo.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Na'am.
Mm.
فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Yaya aka yi? Allah sarki malamin tala sannu, Allah ya sa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ce awalam yasiru fil ardi, bayi ku riƙa yawo, a bar zama cikin gida, a bar zama cikin unguwa kadai, a riƙa hita ana zagayawa. Eh, in so samu ne a riƙa zazzagaya cikin gari ko da alamar da juma'a ne.
Gaskiya ne.
In a je a kai ziyara nan, a kai ziyara nan in da iko, kuma banda gulma. Banda gulma.
Gaskiya ne.
Ka tafi aikin lada kuma ka gaggabo zunubi wanda da ma zauna a kai gidan kai takara. Eh, amma a tafi a kai ziyara dan Allah. Kar ka sa komi a ranka.
Gaskiya ne.
Kawai kai tunanin bari in biya ma wurin wani ko mun samu kuɗin mashin. A'a, ka ɓata lade. Tahi dan rabbus samawati wal ardi kawai.
Gaskiya ne.
Dan uwanka ne na imani, in makaranta ce ana zaune, salamu alaikum, ku je ku gaisa, akramakallahu lafiya. In kana da abin sarƙa ba da. Ya almajirai, ya ƙoƙari, ya yanayin jama'a, ya yanayin lokaci, duk ana lafiya, ya ƙoƙari, ya kwami. Eh, in akwai abin da za a ba da a ba da sarƙa, in ba abin da za a ba da sarƙa, in an ga abin da za a tallafa a tallafa. Eh, shi to ai akramakallahu wannan kaji kaza kaji kaza ana kaza da shi. Kai wani ce Allah. Eh, ce kai kaga ta yana, eh to ba ka koma haka. A diba kundi a san me aka yi.
Mm.
Sai kundi yanzu ko abin bayana hannun ku ba a ce hannun mai na. Kai karanto mini abubuwa ya za a yi.
Mm.
Ya ce to nami, ya ce ai ka san abin da muke ciki duniya, ya za a samu dan wani abu mai maski maski. Ku taba a yi dariya, ku yi zumunci, kowa ya kama gaban shi, Allah ya ba ku lada.
Allah.
Shine gaskiyar magana.
Gaskiya ne.
Duk abin da za a yi a yi na taimakon juna.
Ƙwarai ko.
Kama gaban ka taho inda ka san wani dan uwa biya.
Mm. Mm.
Kar ka sa ran wai barka biya wurin Alhaji wani. A'a, ko wurin shin ne, Alhaji muna lafiya, ya kasuwa. Allah ya sa albarka, Allah taimaka, Allah kawo gudunmuwa, kama gabanka.
Ƙwarai.
In ya ce malam bismillah, kuma ayi haka, ya ce yi ƙwarai ko in ya hido ya ce kakka ce ashe sai ka riƙe gano ce a'a to kuma har da haka to Allah ya sa albarka. Jalla.
Wala.
Eh, arai kuwa. In ka samo da kwari kwari da kabiyawa san tara.
Ƙwarai.
Eh, mu rigi wani abu ko kuma mu aridi wani abu.
Ƙwarai ko.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To a riƙa yin zumunci ɗan uwa, kana yawo kana duba duniya kana ganin irin abubuwan da ke akwai.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan ka lura da rayuwa ta al'umma irin yadda take. Za ka ga wani na da shi yau ya koma baya da shi. Wani baya da shi yau ya koma yana da shi. Wani da an kwanta ba lafiya yanzu kuma ga lafiya. Wani da ka sani ga lafiya ga ƙarfi ga iko yanzu Allah ya kama shi, je ka gano shi.
Mm.
Shine yayi ma'ana ku riƙa yawo bayan ƙasa.
Gaskiya ne.
Ka je ka duba ka gani. Allah sarki wani sannu. To sai ka yi tunani kai ma Allah godiya. In ya so kai ma yana iya kama kai ma haka. Ka je ka tadda wanda da ka san irin wahalar da aka sha. Ka je ka tadda yadda ake zuba suminti. Ana ta kankare ana zubawa. Ga waya yana yi kamun ya kashe an bugo wata. Ciki da Allah simintin mu ya kusa karewa, a kawo mu ko guda 100 ne da Allah. Yanzu ba a samu guda 50, ya ce simintin ya kare, ko guda 50 ɗin kawo mu cikin aiki muke mu.
Allah.
Mun kai ka damu da wani abu nan shi kuɗin kashe su kawai ake.
Gaskiya ne.
Ya kashe kuma suka jana ba mu saida ba, in dai sun saya miliyan 8 a saida musu, in ba saya ba ai Alaji ai abin da ya sanya in ka lura ba miliyan 5 aka, ina ruwanka da miliyan 5 aka saya, ka gaya musu miliyan 8 kawai. Eh, ana ta waya sai ka shekara nawa baka samu miliyan 3 ba, shi nan sai same ta. Allah ba ruwan shi, Allah ruwan shi.
Gaskiya ne.
Kuma wani sai ka ga billahi lazi kana iya murɗe shi ka haɗa da ƙasa ga kuɗi tare sai ka ƙato nirke ke ba kuɗi sai linwashin kawai. La ta lafiya rana ke ba su lahiya ma la ba kuɗin magani duk girman ka. To sai ka gane ashe Allah ke kome.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya ce ku riƙa yawon.
Mm.
Sai ka ga wata da ta yi ƙwambo ta yi tashe ba ta sauraron duk wani ɗan ƙajagi. Tana tahiya ana cin cingam ana taka takarma ƴan kwas-kwas su ne ƴan gayu ga jikara ta ga hannuwa ana wannan abu in wannan zamani ne na waya ga ta kowane lokaci ana riƙe ga hannu, hello me kake ce, wallahi ba na jin kafa. Ita fa ƴar Katsina ce amma ba na jin kafa, ana ta wani abin nan rabu da ita. Sai ka je ka tadda ta yi ana ta duku duku ana ta duku duku ƙarhi ya ƙare. Ku lura shine na ma'anar ta ku riƙa yawo bayan ƙasa ku duba irin yanayin rayuwa ta al'umma.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Sai ka ga wadda da ka sani ana ɗoro mu wake da shinkafa da alala, ita ce tallar koko da ƙosai, ita ce waye, ita ce waye, ranar sai ka kawai an faka da wata ƙatuwar jib.
Mm.
Sai wani ƙato ya rugo ya buɗe. Wancan sai aka kawo gida, kai dan Qur'ani ka Allah mai iko. Billahi allazi la ilaha ka Allah akbar. An ce mijinta ya yi ce ba ga zahiri ba kana gani? Eh. Kuma ta hito duk da ta unguwa da kati kaga sun taru. Hajiya ina kana? A'a dan bala kana nan ce Allah hajiya ina na ashe baki bance ni ba. Arai kuwa. Ta kai ta janye jika ta ce to bismillah ku. Eh. Ta ce ga 20,000 dan Allah ku cira kowa ya samu dan bala dan Allah yau wata sai an jima. Ku riƙa yawo bayan ƙasa don ku gane girman Allah.
Gaskiya ne.
Sai ku gane komi Allah na iyawa. Fanziru kaifa kana aqibatul lazina, ku riƙa dubawa ƙaƙa ƙarshen kanu waɗanda suka kasance min qablihim na gabani.
Kanu.
Kanu humu ashadda minhum quwwatan, sun fi ku tsananin ƙarfi, ga wadata, ga zaman lafiya, ga kwanciyar hankali.
Na'am.
Ko yanzu yaro in ka duba duk wanda aka yi shekara 10 abin da ya sama sun yi mu zaman lafiya, sun yi kwanciyar hankali a wannan lokacin, ya kake gani?
Gaskiya ne.
Shekara 10 kawai. Sai ake ai wannan kaza kaza, to yanzu fa eh ba mai ba mu zaman lafiya sai ba hali. To ya ran damtsan uwa da ba ku cewa Allah. Duk abin da za ku riƙa mai da al'amari ga Allah. In kuka yi wasa sai Allah ya tajarabta ku da abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Ba muna kushewa, ba muna wani abu na ba ne, a'a, an yi ta hurumi ne, an shiga wani hurumi ne. A barbarin Allah duk abin da za a yi, a barbarin Allah duk abin da za a yi, a riƙa fawwala ma Allah, a ba Allah zaɓi, a ba Allah zaɓi. Da ka ce Allah mu zaɓi ne, kai gudu, kai ba ku son a ba Allah zaɓi. ‘Yan uwa, duka wannan fitintunu Allah halinmu ne.
Gaskiya ne.
Allah ka gyara mana, Allah ka kawo mu ƙarshen matsaloli.
Amin ya Allah.
Jihar nan ta Katsina Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin ya
A Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
A Afirka Allah ka zaunar da mu lafiya. A duk duniya Allah ka zaunar da mu lafiya da manyan kuɗi ga hannunmu. Eh, ba hannun wasu muna kallo ba.
Amin. Gaskiya ne.
A'a, daga tai ana kana maula ƙara da ta gidanka.
Haka yake Alhaji. Gaskiya ne.
Malam Sale, ko ya ka ganta?
Ƙwarai.
Da ka riƙa sallama da ɗan buhu matse. Alhaji Bala, wallahi yaran ne na da yake wallahi ka wannan hali da ake ciki malam, wannan ɗan barroji wannan a baka da yadda da Allah ba kenan. Allah kai mu kira da imani. Ai wayancan sun fi ku tsananin ƙarfi wa atharan fil ardi da zababban ƙasa ayi albarka. Wallahi tallahi na rutso lokacin da idan aka yi noma duk karan da ka sani da na gero da na dawa da harawar wake, gyada sai dai a buge ta cikin gona, a yi dumbuge dumbuge, duk inda aka buge ta gyada kawai ake ɗauka, ko hakin gyada ba a ɗauka.
Allah.
Wallahi lokacin muna kiwo muka tura dabbobi, in ka je ka tad ko sakin sai ka sai kawai ka kama gabanka.
Allah.
Duk inda aka ce ana kokowa ko ana shara ko sai mu ruga mu tayi mu kawai. Sai aka je ka dawo ka tada su nan tare wurin duk buge gyaɗar da suka je aka buge gyaɗa, suna nan suna ta kiwon su.
Allah.
Hakkin wake mata hakkin gyaɗa, amma ka ga wai hakkin harawa wake wadda ta kakkaɓe cikin gona sai an sa an sharo an dura ga buhunna an kai, billahi lazi ku yi hatara.
Gaskiya ne.
Kara yo inda ake falla gero ne ma billahi lazi Alaji har watan 7 ya ƙare dabbobi na da abin cikin gonakai, su ta kiwo cikin gonakai, kuma suna wa masu gonar taki. Nan suke kiwo, suna fitsari, suna kashi, shi wannan shi ma taki ne. Da haka ake. Ma yanzu kaga hakin gyada ya zama kuɗi, hara ganyen wake ya zama kuɗi, karan dawa ya zama kuɗi, karan gero ya zama kuɗi, komi ya zama kuɗi. Ku yi hankali, duniya ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ku yi hankali, duniya ta ƙare. Kawai jiran lokaci ake. Dan billahi lazi da dan adam ne ke riƙe da ƙaho yanzu wannan karnin da ake ciki, sai dai wallahi an ji ya dada shi kawai. Fu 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 ce la ilaha illa an gama. Allah kai mu kira da imani.
Amin ya Allah.
Fa akadhahumullahu bi zunubihim, sai Allah ya kama su da laifukan su. Wa ma kana lahum min Allah min waqin, babu wani wanda ya hana abkuwar haka gurin Allah.
Haka yake.
To mu ma yanzu mu hatara, idan Allah zai kama ba wanda ya isa ya hana. Eh, ba kai malam mutala waya muke da lokacin sallah ne?
Da Alhaji. A yayi.
Habba malam.